الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 16 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar domin ya zama shiriya, fitilla, haske maganin duhu, jagora wanda zai fuskantar da zukatanmu da kwakwalenmu da rayuwarmu zuwa tafarkin da Allah da manzansa suke so kuma suka yarda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ƙara kulla kyakkyawan zumunci da wannan littafi mai albarka, ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana kusanci ga Allah, ta ƙara mana tsoron Allah, ta tsaftace tunaninmu da ɗabi'unmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Allahumma amin. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqas samawati wal arda bil haqqi, shine dai mahaliccinku kuma shine wanda ya halicci sammai da kasai. Ya halicce su bil haqqi, da gaskiya, ya halicce su da hikima, ya halicce su bisa adalci. Idan ka ɗauka alhaqqu bi ma'ana alhaqqi, gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da kasai domin gaskiya akan gaskiya bisa gaskiya, domin su taimake mu wajen bin gaskiya. Ma'ana halittu gaba ɗaya da muke gani, daga ciki akwai sammai da kasai, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne domin su taimake mu wajen gane gaskiya, domin su taimake mu wajen ɗaukan izina da darasi da tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Mun fahimta? Saboda haka alhaƙu a nan sai ta ba da ma'anar alhaƙu na alhaƙul haƙu. Haƙul haƙu ma'ana mafi gaskiyar kowace gaskiya zama gaskiya, kalmar tauhidi wacce take tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala da cancantansa a bauta masa shi kaɗai. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq.
Ko la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq wata aya. Kaga duka dai ana tabbatar da hikimar halittar su, saƙon da suke ɗauke da shi. Da ka ɗaga kai ka kalli sama, to kallon da za ka yi masama yana tunasar da kai cewa wanda ya yi wannan halittar ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Ina fata mun gane. Ko kuma hikima, Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta sammai da ƙasai ne bisa wata hikima ta musamman. To hikimomin na da yawa, amma daga cikin jagororin hikimar ya kasance sun taimake mu wajen yarda da cewa Allah shine abin bauta da gaskiya shi kaɗai. Kaga an ƙara komawa zuwa alhaku ta ma'anar gaskiya. Bayan wannan akwai hikimomi da yawa, har ya su hikimomin su gangaro rayuwar da muke yi, yadda muke amfanuwa da arzikin da Allah subhanahu wataala ya taskance a sararin samaniya, saukar ruwa, iska da take kaɗawa, rana da muke haskakuwa da haskenta, vitamins da muke samu da abubuwan da suke ƙara ma jiki karsashi da kuzari da sauransu. Ka zo abin da ya shafi ƙasa da abin da ke cikinta, yadda kake shuka, yadda kake haƙawa ka kai mining, kila ma har da 'yan mining ɗin zamani, ko ba haka ba? Masu haka suke yi ko? Da ma'adinai da ake haƙowa daga cikin ƙasa, da albarkar arziki da Allah ya taskance a cikin ƙasa, man fetur ne da sauransu, duka yana cikin hikima da za ka iya fa'idantuwa da ita a ƙarƙashin faɗin Allah a khalaƙar samawati wal arda bil haqqi. Sai ya kasance hikimar da ake nufi a nan, ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya taskance arzikinmu a cikin ƙasa. Qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, da yadda Allah ya taskance ma'adinai da zinare da azurfa da abubuwan ban mamaki a cikin ƙarƙashin ruwa da kuma ƙarƙashin cikin ƙasa, wanda tun ranar halittar farko na halittar ƙasa Allah ya taskance waɗannan albarkatan a ciki. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائل. Duk wani abin da kake haƙowa yanzu, wani zinare, wani fetur, wani kaza, wani kaza, da su da makamantansu, da albarkatan da ma ba a san su ba kila sai nan gaba, da wasu albarkatan da kila al'ummomin da suka gabata sun riga sun haƙo su sun wuce, kila wannan al'ummar ba ta samun wannan albarkatan. To dukkansu Allah subhanahu wata'ala ya taskance su ne bayan halittar ƙasa tun ranar farko. So sai ya kasance yadda muke cin gajiyarsu, ba a fito mana da su a rana ɗaya, fetur ɗinmu ya fito a rana ɗaya mu haƙe shi ya ƙare ba. Zinarin da ke cikin ƙasa ba a fito da shi a bayan ƙasa ya fito ya ƙare ba, a'a, sai dai ana ba mu ne daidai wa daida, a nan garin akwai, a can garin babu, a can ƙasar akwai. Duka hikima ce ta Allah. Inda a ce kowace ƙasa, kowane gari yana da duk abin da kowanne yake da shi, to da ba abin da ɗan wannan garin zai tashi ya je wancan garin din ya amfana da shi. To amma li hikmatin ilahiyya, saboda hikima ta Allah, sai ya kaddara wannan ƙasar aka sa ta kaza, wannan ƙasan a ƙarƙashinta akwai kanwa, wancan akwai gishiri, wancan akwai siminti, wancan akwai fetur, wancan akwai zinare, wancan. Waɗannan in sun haƙo sai su ci gajiyar abin da suka haƙo, su azurta, su samu arziki da shi, sannan su ɗauki wannan arzikin su kai inda ba a da wannan arzikin domin su siyar su samu riba. Waɗancan kuma ƙila suna da wani abin da waɗannan ba su da shi. Duka khalaqa samawati wal arda bil haqq. Sai Allah ya ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum.
Inda a daidai nan ne lokaci ya mana halinsa a majalisin jiya. Allah subhanahu wataala ya ce shi ne wanda ya halicce ku, ya ƙera halittar ku bisa siga, bisa yanayin da yake so ya yadda da shi. Ba a yi shawara da kai lokacin da za a halicce ka ba, ballantana ka zama kana da ta cewa ba. To kamar yadda ba ka da ta cewa a wajen ƙera halittarka, bai kamata ya zama kana da ta cewa a kan abin da aka umarce ka kai ba. Mun fahimta? Ba wanda a cikin mutane zai iya ba da labarin yadda aka halicce shi, yadda aka kera shi. Ba wanda ya isa wannan bayani. Ba wanda ya san ranar da aka haife shi. Ba wanda ya sani, sai dai a kwanan wata tarihi. Amma a ce ga kana tuno ran da ka faɗo ɗin me ya faru, baka isa ba. Tare da kai akwai rauni, tare da kai akwai jahilci, akwai rashin sani. Shi yasa natsuwarka da kwanciyar hankalinka ka miƙa wuya zuwa ga wanda ya ce shi ya ƙagi halittarka. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Kuma domin ɗan adam ya gane wai mecece hikimar da ya sa ake tunasar da kai cewa an ƙagi halittarka, an ƙera ka ta wata siga ta siffa mai kyau, mecece hikimar? Ba wai dan in ka kalli madubi ka ce kai masha Allah ni ɗin nan ga kaza ga kaza ina da shi, ba wannan ce hikimar ba. A'a, dan in ka kalla ka ce a ni yanzu ɗin nan dogo ne, a ni kaza, ba wannan ce hikimar ba. Mecece hikimar? Allah wanda ya halicce ka ya riga ya yi maka fashin baki da bayanin hikimar da ake so ka fa'idanta da ita idan ka kalli halittarka ko ka tuno da halittarka ko yadda aka kera ka. Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun wa razaqakum min at-tayyibat dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Sai ya ce mene? Huwal hayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. An faɗa maka me ake so ka tasiranta da shi lokacin da ka tuna wanda ya halicce ka. Kar ka tsaya kai ta tintintini akan yanayin halittarka. In ka yi wannan tintintinin, isauri ka koma wajen mamakin wanda ya halicce ka da ƙarfin ikonsa da buwayarsa da izzarsa. Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qarara. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama wajen da za ku taka a natsa cikin kwanciyar hankali, ƙasar ba ta muku gaddama. Ba ka tafiya ka ji tana motsi da kai, har ma an baka dama ka fasa ta ka saita block block ɗinka, kai gini, kai hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, hawa biyar, duk Allah ya baka wannan dama. Wasama'a bina'an, sannan kuma gashi Allah ya lulluɓe ka da sama, ba ta rikito maka, Allah ya amintar da kai, kana ƙarƙashinta, kana inuwantuwa da ni'imomin Allah da rahamarsa da jin kansa. Sai ya ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum, shine ya kage halittar ku, ya kera ku akan wani salo, wani yanayi mai ban sha'awa. Babu wani ɗan adam ɗin da zai yi burin dama irin halittar zaki aka yi masa, ko halittar giwa, ko halittar dila, ko halittar kyankyaso, ko halittar, ba wanda yake wannan burin. Ko ba haka ba? Ko kuma ka zira ma halittar ka ido, kai makanka kallon ƙurilla, ka ce a'a, dama fa da ƙafa nike gani da wasu hikimomi sun bayyana, ba wanda zai ce haka. Mun fahimta? Sai ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, bayan an muku wannan kyautar ta ƙera halittar ku, sai kuma Allah ya azurta ku da 'ya'yan itatuwa kuna morewa, abubuwa masu daɗi, ka ci yazawa, ka ci kashu, ka ci menene, ka sha lemu, ka ci apple, ka ci abarba, ga sunan barkatai na alkhairi. Wa razaqakum min at-tayyibat, ka ci abinci, ga shinkafa, ga gero, ga dawa, ga kaza. Yau in an ce wannan na da matsala, shinkafa na da matsala, to algafarta malam, ai akwai acca.
Idan an ce shinkafa za ta haifar maka da diabetes da meme, to kana da gero, kana da dawa, ga yanan warazaqakum min at-tayyibat. Zalikumullah, waye yayi wannan? Allah. Sai ya zaɓi sunan Allah liyufida dhalika lism al-ubudiyyah al-mutlaqa wal uluhiyyah al-kamila, domin sunan ya fa'idantar da cancantarsa da abauta masa shi kadai. Kawai ga ka gani, waye yayi kasan, waye ya kage halittarta, waye ya kera sama? Akwai wanda ya isa ya ce shi ne? Idan akwai shi, to ya zo ya ba mu labarin salon da ya bi wajen kera ƙasa. Allah dai gashi ya ce mana wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. To wanda ya ce shi ya kagi halittar ba Allah ba, halittar ƙasa, ya zo ya mana bayani yadda ya kera ta. Wanda kuma ya ce shi ya halicci sammai ba Allah ba, to shi dai Allah ya ba mu labarin thumma sawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul aziz al-alim. Kuma ya ce wala qad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Sannan ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwa al-'azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji' al-basara hal tara min futur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Wannan shine bayanin wanda ya kagi halittar sammai da ƙasai. To waye ya kagi halittar sammai da ƙasai ɗin in ba shi ba? Idan akwai, ya zo ya mana tilawa da bayanin yadda ya. To kamar yadda ba a taɓa samun wanda ya yi bayanin ba, to kai ma mai sauraron waɗannan bayanan, kai ma ba wanda ya taɓa cewa shi ya halicce ka. Din in an samu wani ya ce ya yi ganganci ya ce shi ya halicce ka, to ai za ka kalle shi ka ga halittarsa irin taka ce, to shi kuma ya yi halicci kanshi? Ko kuma a yi kafin shi akwai mahaifinsa, akwai mahaifiyarsa, akwai kakanninsa. To in shi ne ya halicci kanshi, to su kuma waɗanda suka zo kafin shi ya aka yi halicce su? Shin ya iya samar da wasu kafin ya samar da kanshi kenan? Ƙwaƙwalwa ba za ta fahimci wannan ba. Wannan shi ya sa Fir'auna da ya zo yana tattaunawa da Annabi Musa, Annabi Musa ya kafa masa wata ƙusa mai keta alfarmar ƙwaƙwalwa wajen rikita lissafi. Qala rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Ce ni Ubangiji na shine dai ubangijin ku da iyayenku. Ah, tunda an ce iyayenku, kai Fir'auna ka ce kai ne Allah, to a ubangijin iyayenka, kai kuma ka ce kai ne Allah, iyayenka kuma tabbas a ma'aunin tarihi da ma'aunin hankali duk sun riga ka zuwa duniya. To in sun riga ka duniya, kai Fir'auna, ya akai lokacin suka riga ka zuwa duniya bayan baka nan? To kai mulkinka da allancin naka inda gaske ne, ashe an yi lokacin da ba kai ne Allah ba, to waye ubangijin halittu gaba ɗaya a lokacin da baka? Mun fahimta? Wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat dhalikumullah, sai ya ce rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allah ya makan shi kirari. Me dalili? Saboda idan harsunan duniya sun taru domin su yi ma Allah kirari, dukkansu ba za su yi masa kirarin da zai makan shi ba. Shi yasa ya hutar da kowa, ya yi makan shi kirari da kanshi. Zalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. To mecece hikimar wannan karatun? Meye as-sidratul muntaha? Mecece magaryar tikewa? Wani karatu ake so ka ɗauka daga waɗannan bayanan? Huwal hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din.
Ka yadda da cewa shi ne wanzajje wanda mulkinsa bai da farko bai da ƙarshe, rayayye ne na har abada. Ba a taɓa yin lokacin da babu shi ba, haka nan ba za a yi lokacin da mulkinsa da ikonsa za su ƙare ba. Tunda haka ne, fad'uhu mukhlisina lahu din. Shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, shi kaɗai ya kamata ka fuskantar da addu'arka. In za ka roƙa, shi kaɗai ya kamata ka roƙa. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. Kamar yadda ka yadda ba wanda ya yi tarayya da shi wajen halittar sammai da ƙasai da ƙera halittarka, to bai kamata ka yi tunanin cewa akwai wanda ya kamata ya yi tarayya da shi wajen sallar azahar ɗinka, wajen ruku'unka, wajen sujadarka. Ina fata mun gane. Saƙon a nan shi ne, duk mutumin da ya bauta ma wani Allah, ko ya haɗa Allah da wani, ko ya yi shirka, ko ya bijire ma umarnin Allah, to har yanzu bai gane hikimar halittarsa da aka yi ba, kamar yadda ya gaza gane hikimar halittar halittun da suke kewaye da shi. Saboda ai halittun da suke kewaye da kai dukkansu ‘yan saƙo ne daga Allah masu tabbatar maka da kaɗaituwarsa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Har yanzu kajin gidanka da suke ƙyanƙyashewa su da su biyu ne su ƙaru su abin nan, har yanzu baka gane cewa ba kai ne kake ba su dama su ƙara yawa ba, waye to? Shukar da kai malam nomau, sarkin noma, kai fa abin da kai ka je ka haka ƙasa ne ka birna tsaba. Ya aka yi, wani kanikanci ne aka yi agriculturally aka abin nan, wannan tsabar ko wannan ƙwayar ta fito, kai ba baka sani ba. Me naka a ciki? Kai abin da yake naka birnewa da noma da sataki. So har yanzu baka gane wannan saƙon ba. Ruwa da kake fito da shi daga rijiya ko daga duk inda yake fitowa, ya aka yake fitowa tartar ɗin nan? Wasu sinadarai ne ruwa ke ɗauke da su waɗanda suke fitar da shi ya fito faƙi'un launuhu ya surru asharibin, yana daɗaɗa ma maƙoshin masu shan shi. Duk baka sani ba. To wanda ya duka waɗannan abubuwan shi ne kaɗai wanda ya cancanta ka bauta masa shi kaɗai. Ina fata mun fahimta. Khalaqa samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al masir. Gare shi kaɗai ne madawwama makoma ta tabbas take. Qaddima ma haqquhu at-ta'khir li hikmatin bayanai ba su mallaki wannan ba. Mun fahimta? To wa ilaihi al-masir ba a ce al-masiru ilaihi, da an ce makoma tana gare shi, to kila wani ya ɗauka cewa makoma tana gare shi kuma tana ga waninsa. A'a, ilaihi la li ghairihi, gare shi kadai makomar take. Me yasa jama'a aka ambaci makoma ana lokacin da ake maganar halittan sammai da kasai da halittar ɗan adam yadda aka kera mu? Mecece hikima? Hikimar ita ce, ita kanta wannan suran daga cikin manya-manyan darussan da ta zo ta tabbatar da saƙonnin da take ɗauke da su, tabbatar da tayarwa bayan mutuwa. Yana daga cikin manya-manyan aghradu hadhihi sura. Shi yasa malaman Qur'ani suka ce a cikin suratul Taghabun, tsakanin ishara da lafazi da nunawa ƙarara da nunawa indirectly a fakaice, akwai lafuzza da isharori kusan 26 wanda suke tabbatar da akwai rayuwa bayan mutuwa a cikin suratul Taghabun. Ka kalli ayoyin, ba su da yawa. Hasali ma yawan abin da suke tabbatar da akwai rayuwa bayan mutuwa ya fi yawan ayoyi. Mun fahimta? Shi yasa da za a raɗa mata wani suna bayan suratul Taghabun, to da an ce mata suratul Ba'th ba a yi laifi ba.
Shi yasa karkai mamaki in ka ji wasu wani marubuci ya kira ta da wannan suna, saboda manya-manyan saƙonni na karta kwana da take ɗauke da su na tabbatar da cewa akwai rayuwa bayan mutuwa. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya san abin da waɗanda ba su yi imani ba suke cewa, na cewa a idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Ya san cewa suna Musa cewa za a tayar da su bayan mutuwa. To sai Allah subhanahu wata'ala logically tattauna da ƙwaƙwalwa, sai ba a fara mai da martani kai tsaye ba, sai aka fara daga alifin ba'un ko ABCD. Ya aka fara? Sai aka ce to ai huwa alladhi khalaqakum, shi ya halicce ku. Ha, in dai ka yadda shi ya halicce ka, to ya za a yi ka Musa cewa kuma zai tayar da kai? Ai wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayh. Yanzu injiniyan da aka bashi filin da babu komai, ya zo ya share fili, ya zo ya sassara bishiyoyi, ya yi ciko, ya daidaita ƙasa, ya zo ya samu a takarda, ya yi floor plan, ya yi tsari, ya yi komai, ya fitar da adadin ɗakuna da kaza da kaza, duk ya gama. Ya zo ya ba da bill of quantity da yadda abubuwan da za a kashe da adadin rodin da ake buƙata da siminti da block da kaza. Aka gama wannan, aka zo electrical abin nan bill, aka yi lissafin abubuwan da za a sa, kayan toilet da komai, duk ya gama sharhi. Aka zo aka fara aiki, aka gama kera gida. Ma'abocin gida, client kenan, ya zo ya kalli gida ya ce, eh, gaishe ka injiniya, ka kera gida kera wadda nake so. Bayan shekara 5, 7, 8, sai gida ya buƙaci a sabunta shi, a yi renovation ɗinsa. Sai kawai aka kalli injiniyan can da ya ƙera gidan can kuma aka ce ina ba zai iya ba. Me ya dalili? Aka ce ai iliminsa na renovation bai kai ba. Bayan shi ne ya ƙera gidan. Ai wannan ƙwaƙwalwa bai kamata ta karɓa ba. Mun fahimta? To fiye da haka, walillahi almathalul a'la. Idan ana maganan ikon Allah da buwayansa, ba a maganan injiniyancin injiniya, shi kuma wane? To kamar yadda ƙwaƙwalwa ba za ta karɓi gazawar injiniyan can ba, to fiye da haka bai kamata ƙwaƙwalwa ta Musa cewa za a tayar da ma'abocinta bayan ya bar duniya ba. To sai aka ambaci halittarka, sai kuma aka zo aka ambaci khalqus samawati wal ard. Ko wanda halittar sammai da ƙasai ya fi zama abin ban mamaki fiye da halittarka. To sai aka ƙara dawo da zancen halittarka, wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kada wani ya ce wancan jumlar ta huwa alladhi khalaqakum ai dunkulalliyar jumla ce. To gashi an feɗa zance an ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Shi yasa kamar yadda za mu zo mu ji gobe in Allah ya kai mu, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin. Kaga wasawwarakum kenan, fa ahsana suwarakum. Sai aka tunasar da mu asalin halittar mu. Ko? So sai aka ce kuma wa ilaihil masir. Domin in ka yadda da cewa akwai komawa ga Allah, to ya kamata ko ka yadda da cewa akwai tayarwa. Kamar yadda masu hikima suke cewa idan baka yadda akwai tayarwa ba, to kar ka yadda ka mutu. Idan baka yadda akwai mutuwa ba, to kar ka yadda ka zo duniya. Don in ka zo duniya tabbas ka mutu, in ko ka mutu dole a tayar da kai, in ko an tayar da kai dole a yi maka hisabi. Kuma ba wanda Ka taɓa gani yana ganin mutuwa ya yi arba da ita wani ya hana shi tafiya. Shi yasa Allah ya ce ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Ko falawla idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'una. Har yau ba wanda ya taba ba da ansar tarji'una hadin tunda duniya ta kafa har yau. Allah ya ce ga fili ga mai doki, waye ya isa ya dakatar da mu daga fisgaran mamaci in ajalinsa ya zo? Tarji'unaha, ga fili ga mai doki, ku dakatar da zararan mana. Tarji'unaha har yanzu ba a taɓa yi ba, gobe ma ba za a yi ba, jibi ma ba wanda ya isa yi. To kamar yadda ba ku taɓa samun wani da ya taka mazara rai birki ba, to haka ba wanda ya isa ya taka birkin, in ma akwai birkin kenan, ta yadda mutane idan sun mutu. Idan kuma ba wanda ya isa ya dakatar da ta yadda su, to ba wanda ya isa ya shiga a hurumin Allah wajen ya ce babu hisabi. Ba wanda ya isa ya wannan. Ina fata mun gane. Wannan kaɗan ne daga cikin hikimar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wa ilaihil masir. Ko shakka babu, duk lokacin da ƙwaƙwalwar mai ƙwaƙwalwa da tunanin mai tunani suka tuno da cewa akwai komawa ga Allah, wannan yana farkar da mutum daga baccinsa, yana sa mutum ya shiga taitayinsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a littafinsa mai albarka yake yawan maimaita mana cewa wa ilaihil masir, wa ilaihil masir, za fa a koma, za a koma. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wa ila Allahil masir. Ko gashi nan kana karantawa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, can ya ce ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, da makamantan ayoyin da suke tabbatar da komawa ga Allah. To in ka yadda zaka koma ga Allah, wani tanadi, wani shiri kai na wannan tafiyar da idan an yi ta babu dawowa? Tanadin yana 'yan mintoci da awoyi da kwanakin da kake da su ne yanzu. Bawan Allah, kar kai ƙasa a gwiwa, yi hanzari ka ci ribar damar da Allah ya baka domin ka samu kyakkyawar makoma. Na'am, Allah ya samu dace. Na'am.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'lamu ma fi samawati wal ardi, ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala masani ne ga duk abin da yake cikin sammai bakwai, wal ardi, da abin da yake cikin ƙasai guda bakwai. Wa ya'lamu ma tusirruna, Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, sane yake da abin da kuke ɓoyewa, kuke ganin cewa a asirce kuke yinsa, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa, ma'ana abin da kuke ɓoyewa ko dai a cikin duhun dare, ko kuma a wani ɗaki kuna ganin ku kaɗai ne, ko a wata majalisar da kuke ganin ba wanda yake ganin ku. To a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sawa'un minkum ne man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abu a wajen shi sunan shi sirri, babu wani abu a wajen Allah sunan shari'a, babu wani abu da sunan shi gulma, babu wani abu da sunan shi wata takarda da aka kudindine aka ba da ita lokacin da ba wanda yake gani, babu wani abu da sunan shi mitin na ƙarfe 3 da sai da aka kori ma'aikata da masu gadi sannan aka yi. A'a, wa ma'ahu yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da su lokacin da suke kulla abin da baya so. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akbara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim.
أدنى من
Saboda haka babu abin da yake koyuwa ga Allah, komai sarari ne a wajen Allah, komai a bayyane yake. Allah ya ce wallahu alimun ko Bi dhati sudur.
إيه عليم.
Allah subhanahu wata'ala masani ne na abin da kirazanku suke ɗauke da shi na alheri ko akasin haka. Wannan ayar, jama'a, har yanzu dai ita ma tana da alaƙa da alba'th wan nushur, tayarwa bayan mutuwa. Waɗanda ba su yi imani ba kullum suna ta maimaita cewa kaji wai abinda Muhammad ya zo yana cewa wai idan muka mutu za a tayar da mu ko? Haba, sai suka ce a idza dalalna, idan muka zagwanye, muka ɓace, muka zama ƙasa, wai wani ya zo yana tunanin cewa za a tayar da mu. To sai Allah ya ba da ansar cewa ya'lamu ma fi samawati wal ardi, ai masanin abin da ya narke ne ko abin da yake sararin samaniya ko abin da yake zagonyewa ya narke ko ya zama ƙasa daga ƙasusuwanku ko daga na fatarku. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya san duk wani gashi, duk wani silin gashi, duk wani wata fata wata da ta narke, wani duk abinda kake ganin cewa kai a wajenka ya narke ya lalace ba za a iya dawo da shi ba. To ai Allah subhanahu wata'ala ɓoyewar shi a cikin ƙasa shi a wajen shi sarari ne, zahiri ne. Mun fahimta? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ayahsibu ko ayahsabul insanu allan najma'a idama bala qadirina ala an nusawwiya banana. Wannan banana din shin akan abinda magabata suka fahimta ne ko kuma abinda ilimin yanzu da kimiyyar yanzu suka bayyana na cewa akwai thumbprint akan yatsunka, zanen hannunka ya sha bamban da zanen Haladu da Zaidu da Amru misali. To kamar yadda zanen ya bambanta yanzu, Allah masanin zanen ne da bambancin su, hakanan idan yatsunka suka lalace suka zagonye a cikin ƙasa, Allah masanin inda yatsar wane ta narke, masanin daidai ina ne zanen yatsar wane ta narke kaza, duka wannan Allah ya sani. Sannan kuma Allah cikin sauƙi zai ba da umarni waɗannan fatin da suka zagonye, waɗannan ƙasusuwan da suka rididdige su dawo su koma yadda suke, ko kuma ma wata halittar da Allah zai so inda ya so aka sun haka. Mun fahimta? Hasali ma duka dai wa huwa ahwanu alaihi. Duka ya fi sauƙi ga Allah inda za a kwatanta a ma'aunin ɗan adam ne. Misali a ce da ƙerawar farko da dawo da halittar wanne ya fi sauƙi? To ƙerawar farko ai ta fi wahala. Wanda aka ce masa ga gida kawai ɗan gyara ƙofa canza nan shine ya fi wahala, koko a ce ka ba da taswira sabuwa akan yadda za a ƙera gida, a fitar da ƙofa, a fitar da window, a fitar da kaza, ai wannan shi ya fi wahala. Mun fahimta? Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya ce ya'lamu ma fi samawati wal ard. In muka duba za mu ga cewa a Ƙur'ani gaba ɗaya ba inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci a ƙasa a matsayin jam'i. Ko jam'i daga lafazin, sai dai ka ji an ce as-samawat. Al'ard kuma ba za ka ji an ce al'arduna ko al'ardina ba. Al'arduna fi halatin rafa, al'ardina nasban wa jarran.
Sai dai mun samu tabbatar da cewa su ma ƙasai ɗin guda bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, ay Allahu alladhi khalaqa as-sama, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa khalaqa sab'a aradina kenan, su ma guda bakwai ne. To malamai suka yi ta tattaunawa, wai mecece hikima, menene sirrin da yasa aka dinga ambatan sammai da jam'i amma ƙasai kuma a singular ko lafazi guda ɗaya? Akwai bayanan da malamai suka yi da yawa, amma wallahu ta'ala a'la wa a'lam, kila bayanin da ya fi kusa ya zama daidai fahimtar wasu daga cikin malaman Ƙur'ani da suke cewa halittar sammai halitta ce da akwai tazara tsakaninsu, kamar yadda hadisai suke tabbatarwa. Ma'ana sama ta ɗaya kafin sama ta biyu akwai tazara, sannan ta biyu, sannan kafin sama ta uku akwai tazara, haka haka. Kamar yadda ma aka ruwaito wani hadisi, manzon Rama sallallahu yana ba da labarin tsakaninsu tafiya shekara 500, sannan sama ta biyu tsakaninta da ta uku tafiyan shekara 500, haka haka har ka je ta bakwai. Sannan kaurin DPC, misali in DPC za a kira shi, kaurin simakar ita ma tafiyar shekara 500. Ba wannan ne karatun ba, karatun shine akwai tazara, ba a manna suke ba. Ɗaya. Na biyu, akwai rayuwa tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku da sama ta huɗu, kamar yadda hadithin al-Isra wal Mi'raj ya tabbatar. Manzon Rama sana ya ba mu labarin wa ya gani a sama ta ɗaya? Adam. Wa ya gani a sama ta biyu? Isa da Yahya. Wa ya gani a sama ta uku? Idris. Har dai aka je aka kai ga Annabi Ibrahim. To akwai rayuwa tsakanin samman, akwai tazara. Saɓanin ƙasa suke cewa a haɗe suke. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kamar yadda wasu ya ci malaman Qur'ani suka cewa, Allah ya ce ma taraka ala dhahriha min dabba, saboda rayuwar ta fi yawa ne akan sararin ƙasa fiye da rayuwar da take da yawa a cikin ƙarƙashin ƙasa, saboda ƙarƙashin ƙasan a dunkule yake. So ko da dai akwai ƙasa ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta kaza har aje ta bakwai, to a jere suke. Saɓanin sammai, sama ta ɗaya sannan tazara, sannan sama ta biyu, sannan kuma ga halittu da rayuwa a tsakanin sammai ɗin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haka nan kuma wannan lafazin na khalaqa samawati, me ya'lamu ma fi samawati wal ardi, shi ma yana tunasar da ni wata tattaunawa da malaman Qur'ani suke yi, me yasa wani waje ake cewa ya'lamu, ko kuma a ce ma fi samawati wa ma fil ard, wani wajen a ce ma fi samawati wal ardi, ba za a ce wa ma fi ba, ba za a maimaita ma ba.
يعلم
Duka waɗannan wasu fagage ne masu tsadar gaske a babin ilimin Qur'ani. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka, daidai guzurinka, daidai nisan zangonka, daidai kayan aikinka, daidai yadda za ka yi nutso da ninkaya. Idan kayan aikinka ka tsaya a gaba ne, sai ka tsaya a gaba ka gode ma Allah. Idan kayan aikinka za ka iya kaiwa mil 7, ka kai. Idan kayan aikinka za ka iya shiga kogi na farko da na biyu da na uku, sai kai ta shiga kuma ka fito lami lafiya kana godiya ga Allah. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. Da wannan ayar da ayar da ta gabata duka ayoyi ne da suke tabbatar da ikon Allah, suke tabbatar da buwayarsa, suke tabbatar da ƙarfi da faɗin iliminsa da saninsa wanda bai da farko bai da ƙarshe. Sannan suke tabbatar da ikonsa a wajen halitta, wanda idan ka duba tun daga ayar da ta gabata da wannan ayar, Saƙon dai shine ya za a yi kai karatun tana suka koma ga Allah, ka miƙa wuya, ka yadda da cewa Allah abun tsoro ne, ka shiga da'irar wa minkum mu'min, kar ka yadda ka shiga da'irar fa minkum kafir. Babu ni'ima ko kuma daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah ga bawa, Allah ya azurta bawa da tasirantuwa da halittunsa, tasirantuwar da za ta ƙara masa tsoronsa da yi masa biyayya akan umarninsa da nesantar abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Ya sa wani mai hikima yake cewa alfikiru ya insanu law aqlabtahu muta'ammilan fi qudratir rahmani la khada'ta ijlalan wa tasbihan lahu subhanahu rabbun azimu shani ya'lu wa la yu'la wa jalla 'uluwuhu wa sifatuhu kamulat bila nuqsani sultanuhu baqin wa yabqa mulkuhu hadha wa yafna kullu dhi sultani. Yake cewa tunaninka da basirarka da za ka sako da su ka kalli halittun Allah, to la khada'ta ijlalan wa tasbihan lahu, da zuciyarka ta zube, da ka kife tare da girmama Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa tasbihi. Shi yasa surar mu, surar ku aka buɗe ta da tasbihi, saboda manya-manyan iko da buwayar da Allah ya ambata a cikin surar, wanda daga ciki akwai halittar ɗan adam, akwai halittar sammai, akwai yadda aka kera ka, akwai ilimin Allah masanin abin da yake ɓoye da abin da yake sarari, sannan kuma da ikonsa da buwayarsa wacce take bayyana da ƙudurarsa ta wajen tayar da waɗanda suka mutu suka koma gare shi. Allah ya samu dace. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur. Na'am.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu, ku waɗannan waɗanda ba ku yi imani da Allah ba, ku waɗanda kuka zaɓi bijire ma umarnin Allah, alam ya'tikum naba'ul ladhina kafaru min qablu ko fadhaqu wa bala amrihim, labarai na al'ummomin da suka gabace ku da yanayin yadda suka yi fito na fito da umarnin Allah, Allah ya halakar da su, Allah ya kunyata su, Allah ya kawo ƙarshen al'amarinsu, duk da irin kutun gwila da munafuncin da suka dinga kitsa ma addini, amma Allah ya fatali da su, ya kifar da daulolinsu da gwamnatocinsu. To har yanzu saƙonnin abin da ya faru da su bai ishe muku ba, labaran al'ummomin da suka gabata ba su ishe muku ba. Fadhaƙu wa bala amrihim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗanɗana musu kuɗarsu, suka ɗanɗana kuɗar, ko aka ɗanɗana musu kuɗar abin da suka kasance suna ba mummuna. Fadhaƙu wa bala amrihim wa lahum azabun alim, kuma tabbas suna da azaba mai raɗaɗi da take jiransu idan an koma ga Allah. Nan an ambaci azaba guda biyu. Azabar farko ita ce fadhaqu wa bala amrihim. Azaba ta biyu wa lahum azabun alim.
Akwai abin da malaman Larabci suke kiransa al'aful muqtadi ko al'aful ladhi yaqtadi al-mughayara. Aqafi ma daga cikin siffofinsa, idan ka ji an ɗora abu an jingina shi akan na farko, to yana fa'idantar da cewa ba wancan na farkon ba ne. Yanzu idan na ce Zaidu da Amr sun shigo masallaci, da Amr ɗin nan, da ɗin da na yi ɗin nan atafi ne, to da ɗin nan da na sa tana fa'idantar da cewa Zaidu wani mutum ne daban, Amr wani mutum ne daban. Saboda haka da aka ce fadhaqu wa bala amrihim, sun samu sakamakon da ya cancance su a duniya, to sai walahum, sannan kuma bayan wannan akwai azaba mai raɗaɗi. To wannan azaba mai raɗaɗi ashe ba a duniya ba ce kenan, a lahira. Mun fahimta? Sai wannan ayar ta tabbatar da cewa akwai azabar duniya, akwai kuma azabar lahira. A wannan ayar jama'a, akwai wani uslubi da ake kiransa al-uslubu tarbawi. Uslubi ne na tarbiyya wanda a cikinsa ake jan hankali da faɗakar da wanda ake so a faɗakar, domin ya ɗauki izina da darasi daga waɗanda suke gaba gare shi yake ganinsu, ko kuma waɗanda suka gabace shi. Wanda wannan yana tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai albarka bai bar wani wata hanya da wani uslubi da ƙwaƙwalwa da zuciya suke buƙatar a fayyace zance ba face sai da aka yi amfani da shi. An yi amfani da tattauna da ƙwaƙwalwa, an yi amfani da kissa, an yi amfani da tunasar da kai ka dubi halittarka, an yi amfani da tunasar da kai yanayin yadda kake rayuwa, an yi amfani da uslubin abin da yake kewaye da kai na halittun Allah duka domin su taimake ka wajen bin Allah. To a nan alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qablu fadhaqu wa bala amrihim, uslubi ne da aka yi amfani da shi wajen faɗakar da mai sauraro al'ummomin da suka gabata cewa ka ɗauki izina da darasi daga Allah. Magana a kan shi, kila la'alla mutumin kirki ne, sai ka tattauna akan nasarar da ya samu, ci gaban da ya samu ta sanadiyar kirkinsa, ta sanadiyar bin Allah, ta sanadiyar riko da Qur'ani, ko kuma aka san haka ne mutumin kawai ne, sai kai amfani da tuntuɓen da ya samu a rayuwa ya zama ma mai sauraron ka madubi da zai kalla shi kuma ya gyara a rayuwarsa. Wannan yana daga cikin sirrin da ya sa Malam Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Waiwayen yanzu in kai waiwayen, ai al'ummomin da suka gabata ne kake ɗaukan darasi daga wajensu. Kuma duk mutumin da bai ɗaukan darasi daga wajensa, daga wajen waninsa, to ba yadda za a yi ya samu canjin rayuwa. Kamar yadda kuma mutumin da ya kuskure aka zamar da shi topic da aka yi darasi da shi, to ya shiga uku, ya lalace in ba darasi na alkhairi ba. Shi yasa a ƙarshe ɗan Nuraini yake da magana ta hikima, ko yake cewa man lam ya'idhu ad-dahru lam yanfa'hu ma raha bihi al-wa'idhu yawman aw gada, ko man lam tufidhu ibaran ayyamuhu kana al-ama awla bihi min al-huda. Ko gobe sai mu tashi akan maganan ɗan Duraidu wandan lugga, ko in ji malaman zaure. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته. الله سكر الخير.
Mun na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Minti ɗaya da Allah jama'a, kamar yadda muka saba a ɗan zauna da Allah minti ɗaya ko ƙasa da haka. Majalisinmu majalisi ne mai albarka da mahalarta majalisi da yadda ake ƙoƙarin raya shi da himmar ku da ƙoƙarin ku, muna muku addu'a Allah ya saka da alkhairi. Ni kaina in na shigo na ga yadda ake himma wajen halarta da natsuwar da ake samu, ina jin daɗi.
Saboda ba yadda za a samu ƙwarin gwiwa ba tare da gudunmawarku ba, ba tare da ƙarfafawarku ba.
Yayi mana Adam.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sanya gudunmawar da kowa yake bayarwa a cikin mizaninsa na ayyukan alkhairi. Bayan haka, ranar nan mun samu halartar wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, aminin mu Sarkin Kudu. Yau kuma ga wakilin birni ko? So muna masa barka da zuwa, muna masa fatan alkhairi.
Amin.
Dan uwa kuma abokin zumunci wanda muke kyautata masa zato, Sula Wakili, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara gudunmawa a rayuwa. Al'umma tana sha'awar zaratan samari masu hangen nesa, masu ƙoƙarin ciyar da ita gaba duk inda suke. Kuma ci gaban al'umma yana da alaƙa da samun wasu jajirtattu a cikinta waɗanda suke ƙoƙarin zama madubi a cikin al'umma wajen hango abin da al'umma take buƙata a ɗaiɗaikunta ko a gamayyarta gaba ɗaya. Duk inda al'umma take son ta samu ci gaba a cikinta, to dole ne sai an samu dunkulewa akan manufa, sai an samu ƙarfafa ma juna akan manufa, sai an samu jajircewa akan manufar da aka yarda da ita. So ina mai amfani da wannan dama in ƙara jan hankalin al'umma wajen kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya ga ya ba da wata gudunmawarsa da zai iya a anguwarka, a garinku, a ƙauyenku. Karka raina baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka. Kila baiwar ta magana ce, kai amfani da ita wajen ciyar da al'umma gaba. Kila baiwar ta fasaha ce, kila baiwar ta ilimi ce, kila baiwar a siyasance ne, kila a gwamnatance ne, kila a masarauta ne, ko ma wace irin baiwa ko dama Allah ya baka, to yi ƙoƙari kai amfani da ita a wajen ciyar da al'umma gaba. Babu mamaki ɗan abin da za ka yi da kake rainawa, idan Allah ya karɓa kuma ya sanya albarka, sai a ci gajiyarsa har bayan barinka duniya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar jagororinmu, ya fuskantar da zukatanmu zuwa abin da yake so da shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.